Adadin sunayen mazaje 10 da kuma mataye 10. Sanin adadin suna yana da matuƙar amfani. Da yawa za a fitar da ayyuka, za a ce ana yi ne adadin suna. Ba ma wannan ba, ko jalabin rayuwarka kake so ka yi, ana kyautata zaton idan ka ɗauki wani suna daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala na Asma'ullahi Husna, ka dinka yin sa adadin sunanka. So ana kyautata zaton hanya ce mafi sauƙin saduwa da jalabin rayuwarka. So masoya, a yi ƙoƙari a yi sharing, a tuttura wa 'yan uwa domin duka a haɗa amfanar da masu irin wannan sunayen. Ka tsaya ka nutsu sosai, maybe da sunanka a ciki, domin ka san adadin sunanka. So yau abin da za mu yi magana akan sa kenan. Idan baka yi following na wannan account ba, ka yi ƙoƙari ka danna follow. Hakan zai baka dama duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, TikTok za su sanar da kai, ka zo kalla domin ka amfana. Nambar waya idan neman istihara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro, fassarar mafarki ko abin da ya shafi kulluwar mu'amala: 0706637772916, 07066677916, ta hanyar WhatsApp ko kuma da kira. A ɓangaren mazaje, a Muhammadu yana da suna, yana da adadin suna 92, sallallahu alaihi wasallam. Yahaya yana da 32, Kabiru 232, Uthman 661, Aliyu 110, Umar 310, Abubakar 231, Ashiru 571, Muktar 1241, Misbahu 141. A ɓangaren mataye, Aminatu tana da 106, Fadima 135, Khadija 622, Zainab 69, Rukayya 315, Maryam 290, Hafsa 183, Bilkis 202, Jamila 88, Maimunatu 151. A yi ƙoƙari a yi sharing, za mu ci gaba da kawowa, a ci gaba da bibiyar mu masoya, domin ka ji adadin sunanka, ka yi aikin da ya dace da adadin sunanka.